Littafin Kisan Gilla, littafi na ɗaya na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini. Za ku dinga sauraron littafin ne daga nan YouTube a tashar Hausa Novel TV daga bakin ni Shuraihu Usman inkiya 99%. Labari ya iso mini cewa marubucin ya fara da cewa a wani zamani can baya mai tsawo da ya shuɗe, an yi wani babban birni mai suna Madinatul Haswar a cikin daular Larabawa. Birnin Madinatul Haswar ya bunƙasa a ƙarfin arziki, girman ƙasa, ƙarfin mayaƙa da yawan al'umma. Sarkin da ke mulkin birnin Madinatul Haswar ya kasance adali mai tausayi da jin ƙan talakawa. Ana kiransa da suna Hisham ibn Ubaida. Sarki Hisham yana da matar aure guda ɗaya jal mai suna Shamilat, wadda ta kasance 'yar wani babban sarki mai mulkin wata ƙasa da ake kira da Hushush. Ana kiran wannan sarki da Sahibul Hilayat. Sai da Sarki Hisham ya auri Shamilat da shekaru 11 sannan Allah ya albarkace su da samun juna biyu. Nan fa Sarki Hisham da Shamilat suka cika da tsananin farin ciki, domin a duniya ba su da wani buri wanda ya fi ganin sun sami haihuwa, saboda a shekarun baya babu abin da ba su yi ba domin su sami haihuwar, amma abu ya gagara. Lokacin da mahaifin Shamilat ya samu labarin cewa 'yarsa ta sami juna biyu, sai ya kamu da tsananin farin ciki fiye da ita kanta Shamilat ɗin da mijinta, saboda shi kuma ba shi da burin da ya fi ya ga jikansa kafin ajali ya riske shi, kasancewar tsufa ya riske shi. A koyaushe ta Allah za ta iya kasancewa. Bisa wannan dalili ne Sarki Sahibul Hilayat ya tashi manzanni da dukiya mai yawa ya aiko su zuwa ga Sarki Hisham, ya ce ga wannan a yi renon ciki, kuma idan haihuwa ta zo daf yana son Shamila ta je gida ta haihu. Yayin da wannan saƙo ya isa ga Sarki Hisham, sai hankalinsa ya ɗugunzuma domin baya son ya rabu da matarsa daidai da daƙiƙa ɗaya, amma kuma yana matuƙar jin nauyin surukin nasa. Don haka sai ya amince da hakan. Ita kuwa Shamila sai ta kamu da matuƙar farin ciki saboda a rayuwarta babu abin da take so sama da ta kasance tare da mahaifinta a koyaushe. Saboda ita kaɗai ce 'yarsa a duniya. Sarki Hisham yana da ɗan uwa Yarima Zamaru, wanda ya kasance azzalumi kuma mara imani mai tsananin son duniya. Uwa ɗaya uba ɗaya suke da shi da Hisham. A zahiri Yarima Zamaru yana nuna cewa yana matuƙar ƙaunar ɗan uwansa Sarki Hisham, amma ƙarƙashin zuciyarsa babu abin da ya tsana sama da shi. Ba wani ba ne ya haddasa wannan gaba ba tsakaninsu face kawai hassada da ƙyashi da kuma tsananin son karagar mulki. Tun mahaifin Sarki Hisham na raye ya furta cewa Hisham ne zai gaje shi. Daga wannan lokaci ne Yarima Zamaru ya ji ya tsani ɗan uwansa Sarki Hisham. Ya fara tunanin hanyar da zai bi ya kawar da shi daga doron ƙasa. Sau bakwai Yarima Zamaru yana bayar da kwangilan a kashe Hisham, amma yana kuɓuta kasancewarsa sadauki mai dakawa maza gumba a hannu. Lokacin da Yarima Zamaru ya ga ya kasa ganin bayan Sarki Hisham, sai ya zuba ido zuwa lokacin da tsufa za su riske shi har rai ya yi halinsa, saboda ya tabbatar da cewa in dai babu Sarki Hisham dole shi ne zai hau karagar mulki. Ana cikin wannan hali ne na jiran lokaci, kwatsam sai Shamila ta sami juna biyu. Al'amarin da ya ƙara ɗugunzuma hankalin Yarima Zamaru kenan, saboda ya san cewa idan matar Hisham ta haihu to fa sarautar ta ƙara yi masa nisa. A ranar da Zamaru ya sami labarin cewa Shamila ta samu juna biyu, sai ya kasa zaune ya kasa tsaye, har dare ya raba bai rintsa ba. Babban abin da ya ƙara jefa shi cikin baƙin ciki shine shi ma matarsa ba ta taɓa haihuwa ba, don haka duk ranar da ya mutu shi kenan ba shi da magajin mulki. Cikin tsakar dare Yarima Zamaru na kai kawo a cikin turakarsa ya kasa bacci. Sai matarsa Salima ta farka daga bacci, ko da ta gan shi a tsaye yana kai kawo, sai ta dube shi cikin tsananin damuwa, ta miƙe da sauri ta sha gabansa, tana mai riƙe kafaɗunsa ta ce, ya kai mijina, menene ya tayar maka da hankali a yau har ka kasa bacci? Ko da jin wannan tambaya sai Yarima Zamaru ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, ba ke labarin cewa matar sarki ta samu juna biyu ne? Sarina ta yi ajiyar zuciya ta ce, haba mai gida, yanzu akan haka ne ka tayar da hankalinka har ka kasa bacci? Ko da jin haka sai Zamaru ya rufe Sarina da faɗa yana cewa ba ta da hankali, ba ta da kishin rayuwarta. Sarina ta bushe dariya sannan ta ce, ka kwantar da hankalinka mijina, ina so ka sani cewa ni na san abin da baka sani ba. Idan har kana son ka san abin da na sani yanzu, ka tashi mu tafi zuwa can bayan gari wajen wani baƙon boka da ya zo Cikin alamun karayar zuciya Yarima Zamaru ya dubi Sarina ya ce, "Ke, ni fa na gaji da maganganun bokayen nan, tunda an daɗe ana ruwa ƙasa na tsotsewa, kuma na gaji da gafara sa har yanzu ban ga ƙaho ba." Sarina ta yi murmushi ta ce, "Aiko bokaye suna suka tara, wannan bokan ya wuce yadda duk kake tsammani. Duk wani bayani da zan yi maka ba za ka gamsu ba, don haka gani ya kori ji. Kawai ka zo mu je wajensa yanzu a cikin wannan daren cikin sirri." Ko da jin wannan batu sai Yarima Zamaru ya cika da farin ciki, kawai sai ya miƙe zumbur ya kama shiri ya yi ɓadda kama, ita ma Sarina ya sa ta ɓatar da kamanninta, sannan suka yi hawa suka fice daga cikin birnin Madinatul Haswar a sirrance ba tare da kowa ya shaida su ba. Sai da suka yi tafiyar kusan rabin sa'a sannan suka iso gaban wani ƙaton dutse wanda a ƙasansa akwai wata 'yar ƙaramar bukka. Abin da ya ɗaure wa Yarima Zamaru kai shine ganin matattakalar bene a kan dutsen, tamkar sassaƙe dutse aka yi aka samar da ita. Shi dai Zamaru ya san wannan dutse sama da shekaru 30 baya, amma bai taɓa ganin wannan matattakala a jikinsa ba. Tabbas wannan matattakala aikin aljanu ne ba na mutum ba. Abin da Zamaru ya ayyana kenan a cikin zuciyarsa. Bayan Zamaru da Sarina sun tsaida dokunansu a gaban dutsen sun sauka, sai suka ɗaure dawakan nasu a jikin wata bishiya, sannan suka taka wannan matattakala suka hau kan dutsen. Suna isa gaban wannan bukka sai suka ga bokan tsulum ya bayyana a gabansu yana ƙyaƙyata dariya. Al'amarin da ya ɗan razana Yarima Zamaru kenan ya ɗan ja da baya kaɗan. Shi dai wannan boka ya kasance dogon mutum garjeje mai ƙirar mutanen farko. Jikinsa gaba ɗaya a murɗe yake, alamar ƙarfi ta bayyana ƙarara a tare da shi. Yana da ‘yar faffaɗar fuska kyakkyawa cike da ƙasumba da gajeren gemu. Babu riga a jikinsa face wata fatar damisa wacce ya yafa ta bisa ƙirjinsa ta zagayo zuwa bayansa. Daga cikinsa zuwa gwiwowinsa a rufe suke da bante irin na fatar damisar da ya yafa, kuma takalmin da ke ƙafarsa ma an yi shi ne da wannan fatar damisa. Gaba ɗayan damatsansa na hagu da na dama a cike suke da gurayen tsafi. Tabbas wannan boka yana da ƙwarjini da cika ido. Kai da ganinsa ka san cewa marucin kan dutse ne, bai fito ba sai da ya shirya. Bokan ya dubi Yarima Zamaru ya yi murmushi ya ce, "Kada ka ji tsoro ya shugabana, ni mai taimako ne a gare ka, ko in ce za mu yi wa juna taimako. Ku biyo ni zuwa cikin bukkata mu zauna domin mu tattauna sosai." Ko da gama faɗin haka sai bokan ya juya ya shiga cikin bukkar. Nan take Yarima Zamaru da Sarina suka bi shi a baya ba tare da fargabar komai ba. Da shigarsu cikin bukkar sai Yarima Zamaru ya sake cika da tsananin mamaki, domin kansa ne ma ya kusan juyewa, saboda ya tsinci kansa ne a cikin wata makekiyar fada wacce ta ƙawata ainun ninkin fadar Sarki Hisham sau uku. Waɗansu kuyangin aljanu suna ta hidima da kai kawo. Bokan ya ci gaba da tafiya a tsakiyar fadar, ya nufi inda karagar mulki take. Su Zamaru na biye da shi, amma ba su isa inda karagar mulkin take ba sai da suka yi taku 140. Da zuwa sai bokan ya zauna a kan karagar mulki. Yarima Zamaru da Sarina kuwa sai kuyangin aljanun suka kama hannayen suka kai su zuwa kan waɗansu kujeru da ke dab da karagar mulkin suka zaunar da su. Nan da nan aka kawo wa Yarima Zamaru da Sarina ruwan inibi a cikin tambulan na zinare da kofuna suka fara jika maƙoshinsu. A sannan ne bokan ya dubi Yarima Zamaru a karo na biyu ya ce, "Lale marhaban da Yarima Zamaru ɗan uwan Hisham sarkin gobe." Ko da jin wannan batu Zamaru ya natsu sosai. Bokan ya ci gaba da bayani yana mai cewa, "Ka kwantar da hankalinka ya kai wannan ɗan sarki. Ka yi sani cewa matarka ta zo nan kafin kai, kuma mu ne muka ce ta kawo ka. Mun san duk abin da ke damunka da kuma burin da ke zuciyarka. Tabbas mu ne za mu magance maka dukkan matsalarka muddin mu ma za ka bi umarninmu. Shin ka amince da wannan sharaɗi?" Ko da jin wannan batu sai Yarima Zamaru ya dubi bokan cikin alamun rashin fahimta. Sannan ya ce, "Menene sharaɗin da kake so ka gindaya mun?" Bokan ya yi murmushi ya ce, "Ina so ka ɗauki alƙawari cewa idan buƙata ta biya, za ka raba birninka biyu ka bani kaso guda na mallake shi. Haka kuma za ka bani rabin dukkan dukiyarka." Lokacin da Yarima Zamaru ya ji wannan batu sai hankalinsa ya ɗugunzuma ainun, ya rasa abin da ke masa daɗi. Ya yi shiru yana tunani. Bokan ya tuntsire da dariya, alamun da ya janyo katsewar tunanin Yarima Zamaru kenan. Ya ɗago kai a firgice ya dube shi ya ce, "Ni ne Hizainu Ibnu Markasi, masanin sirrin gobe. Ya kai wannan ɗan sarki, ina so ka sani cewa babu wani abu da mutum ke samu a sauƙaƙe kuma a banza, face ya rasa wani abu.
Ina mai shawartar ka da ka ɗauki sharaɗina, ni kuma na taimaka maka na sanar da kai duk abin da za ka yi ka samu biyan buƙatarka. Kuma yanzu ne kaɗai damarka, idan ka bari wannan dama ta wuce ka, har abada ba za ka samu wata ba. Sa'ad da Yarima Zamaru ya ji wannan batu, sai ya kawo gauron numfashi ya ajiye gami da ajiyar zuciya. Ya sake yin ɗan guntun tunani, sannan ya dubi Boka Hizainu ya ce, "Na yadda idan ka taimake ni burina ya cika, zan raba mulkina da dukiyata gida biyu na baka rabi, amma bisa sharaɗi guda. Sharaɗin kuwa shine sai dai ka yi rantsuwa da girman tsafi da kuma darajar iyayenka cewar a gaba ba za ka yi yunƙurin raba ni da mulkina ba, domin ka mallaki ƙasar gaba ɗaya, kuma ba za ka taɓa cutar da ni ba ko wani nawa." Ko da jin wannan batu, sai idanun Boka Hizainu suka zazzaro, ya kamu da tsananin mamaki saboda bai taɓa zaton cewa Yarima Zamaru zai ɗaure shi ba da jijiyarsa haka. Al'amarin da ya jefa shi cikin shakku da waswasi kenan. Ya kama mazurai yana kallon kuyanginsa da ke kai kawo a cikin fadar suna hidima. Sai da ya yi ɗan tunani da nazari sannan ya bushe dariya. Nan take ya rantsuwa da girman tsafi gami da darajar iyayensa bisa kan cewa ba zai taɓa neman wani abu ba daban a wajen Yarima Zamaru a nan gaba, kuma ba zai cutar da shi ba. Ko da jin haka, sai farin ciki ya lulluɓe Yarima Zamaru, ya ce shi ma ya amince da buƙatar Boka Hizainu. Boka Hizainu ya ƙyalƙyale da dariyar murna ya ce, "Gobe da safe idan ka je fada, za ka iske ɗan uwarka Sarki Hisham a kwance cikin cutar ajali, kuma ba zai wuce kwana 7 ba a kwance rai zai yi halinsa. Abu na biyu da nake so da kai shine a yanzu haka matarka, matar Sarki Hisham, ta haifi ɗa namiji, kuma har ta gama wankan jego ta baro can birnin Darul Hushush ta taho zuwa nan birnin Madinatul Haswar tare da jaririnta da kuma dakaru 5,000 masu tsaron lafiyanta, waɗanda suka kasance da ƙwaƙuran mayaƙa fasa taro. Lallai ka shirya waɗansu zakakuran dakarun da suka fi su jarumtaka waɗanda za su je su yaƙe su, su kashe matar sarki, ya zamana cewa baka da wata barazana a mulkinka. Ina mai tabbatar maka da cewa a daren da ɗan uwanka Sarki Hisham zai mutu ne Shamila da jaririnta za su iso cikin garin nan. Don haka duk yadda za ku yi ku sa a tare su a can cikin daji kafin su iso kusa da wuri. Kuma kada ka kuskura ka shiga cikin mayaƙan da za su je yin wannan aiki. Kuma ka tabbatar da cewa an yi wannan aiki a cikin sirri ba tare da wani ya sani ba." Lokacin da Yarima Zamaru ya ji wannan batu, sai hankalinsa ya ƙara da unzuma fiye da koyaushe. Ya dubi Boka Hizainu cikin alamun tsananin tsoro da damuwa ya ce, "Ya kai wannan boka mai daraja, yanzu a ina zan samo dakarun da za su iya kashe dakarun da Sarki Sahibul Hilayat masu yi wa Shamila da jaririn tarkiya zuwa nan birninmu? Ka sani cewa dakarun birnin Darul Hushush mayaƙa ne na asali, kaɗa su ba wasa ba ne." Boka Hizainu ya sake bushewa da dariya lokaci guda kuma ya turɓune fuskarsa ya ce, "Babu wanda zai iya yi maka wannan aiki face sarkin yaƙinka Amzadu ibn Kalyas." Ko da jin haka sai Yarima Zamaru ya cika tsananin mamaki gami da tsoro ya ce, "To ta yaya Amzadu zai amince ya yi min wannan aiki, alhalin kasancewa ya kasance babban aminin Sarki Hisham wanda a shirye yake sallama rayuwarsa domin kare ta sarki da iyalansa?" Ko da jin haka sai Boka Hizainu ya sake bushewa da dariya sannan ya ce, "Da zarar Sarki Hisham ya mutu, kai ne sarki. Komai ya dawo ƙarƙashin ikonka da mulkinka. A wannan lokaci kana da ikon sarrafa komai da kowa da ƙarfin karagarka. A daren da Sarki Hisham ya mutu, ka tura a kamo sarkin yaƙi Amzadu da iyalansa matsayin kana zargin sa da laifin sawa sarki wannan ciwon na ajali. Tunda kowa ya san cewa dare da rana yana tare da sarkin. Bayan an tsare su a kurkuku shi da iyalan nasa, sai ka sa a fito da shi shi kaɗai, a zo da shi har cikin turakarka. Ka kaɗaita da shi, sannan ne za ka gaya masa buƙatar ka ta sanya ɗebi zakakuran yaransa su yi ɓadda kama su je su kashe matar sarki Shamila da jaririnta da duk dakarun da suke yi musu rakiya zuwa nan birnin Madinatul Hashwal. Idan kuma ya ƙi ko ya yi wani abu ba daidai ba saɓanin umarnin da ka bashi, za ka sa a kashe iyalansa. Idan kuma ya yi aikin daidai bisa nasara, za ka ba shi babban matsayi a fadarka fiye da wanda yake da shi a yanzu." To kada dai ku manta kuna sauraron littafin Kisan Gilla ne na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini daga bakin ni Shuraihu Usman. Inkiya 99 a cikin 100. Ku danna subscribe, kana ku danna alaman ƙararrawa Domin samun dukkan littattafanmu da zarar mun ɗora. Fiye da wanda yake da shi a yanzu. Lokacin da Boka Hizaini ya zo nan a zancensa, sai Yarima Zamaru ya kamu da tsananin farin ciki. Nan take ya kama ƙyalƙyala dariya saboda murna. Sannan ya dubi Boka Hizaini ya ce, "Ya kai wannan boka mai daraja, hakika ka cika makiru, uban masharranta na duniya. Babu makawa wannan dabara taka sai ta yi nasara. Shin yanzu ka tabbatar min da cewa idan na koma gari zan iske sarki ya kwanta cutar ajali?" Ko da jin wannan tambaya sai Boka Hizaini ya murmushi ya ce, "Yau fa shekara 7 kenan ina shiri da jiran zuwan wannan rana. Saboda me ma za ka rinƙa shakku bisa furucina? Ku koma gida ku je ku sha barcinku a cikin wannan dare. Lallai gobe da safe za a yi kiranka zuwa fada ka ga zahiri." Nan take Yarima Zamaru da Sarina matarsa suka yi wa Boka Hizaini sallama, suka fito daga cikin gidan nasa suka hau dawakansu suka koma cikin birnin Madinatul Hashwal ba tare da wani ya shaida su ba akan hanya. Hakika masu iya magana sun yi daidai da suka ce tsafi gaskiyan mai shi, kuma maso abinka ya fi ka dabara. Kashe gari kuwa da sassafe aka tashi manzo daga gidan sarki ya ruga zuwa gidan Yarima Zamaru. Ya sanar da shi cewar ya rugo zuwa gidan sarauta, ana neman sa yanzu yanzu a majalisa. Ko da jin wannan batu sai Yarima Zamaru ya dubi manzon cikin alamun tsananin mamaki da tsoro ya ce, "Lafiya ake nema na a fada da sassafen nan haka?" Manzon ya rusuna ya ce, "Ai sarki ne ya kamu da wani irin ciwo farat ɗaya, ko miƙewa zaune ma ya kasa." Ko da jin haka sai Yarima Zamaru ya ɗimauce, ya ruga da gudu zuwa cikin turakar matarsa Sarina ta da shigarsa ya iske Sarina a kwance tana shirin tashi kenan. Nan take labarta mata labarin da manzo ya zo da shi. Da jin haka sai Sarina ta miƙe zumbur daga kan gado, ta daka tsalle ta rungume Zamaru, tana mai ƙyalƙyala dariyar murna tana cewa da shi, "Kenan buƙatar mu ta biya." Nan dai Zamaru ya yi sauri ya kintsa, sannan ya bi manzo suka wuce zuwa gidan sarauta. Da isarsu ya wuce kai tsaye zuwa cikin tirakar sarki, inda ya iske Sarki Hisham a kwance bisa gado, fuskarsa ta cika da waɗansu irin ƙuraje babu kyan gani. Ga likitoci da manyan bokayen garin nan sun taru a tsatsaye a gefen gadon. A ɗaya ɓangaren kuwa gaba ɗayan 'yan majalisar sarki ne a zazzaune, su ma sun yi jugum-jugum cikin alamun tashin hankali. Ko da shigowar Yarima Zamaru, sai Sarki Hisham ya dubi 'yan majalisarsa da dukkan likitocinsa da bokayen nasa har da ma duk hadimansa da ke cikin tirakar ya ce kowa ya fita ya bar su, yana son ya gana da ɗan uwansa Zamaru. A wannan lokaci sarkin yaƙi Amzadu na zaune dab da sarki, ya riƙe hannayen sarki na ta zubar da hawaye, kuma ya ƙura wa Sarki Hisham idanu. Ko da jin umarnin da sarki ya bayar sai kowa ya fice daga cikin fadar, amma shi sarkin yaƙi Amzadu sai ya kasa miƙewa ya fita. Har sai da sarki ya dube shi ya buɗi baki ya ce, "Ya kai babban masoyina, ka sani cewa a rayuwata ban taɓa ɓoye maka wani al'amari na ba, saboda ƙauna da yardar da ke tsakaninmu. Amma yau kuma ba na son ka san wani babban sirri da ke tsakaninmu da ɗan uwana Zamaru, saboda uwa ɗaya uba ɗaya ya wuce wasa, don haka ina son ka fita ka ba mu wuri." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya turnike sarkin yaƙi Amzadu, domin irin haka ba ta taɓa faruwa ba a tsakaninsa da sarki. Cikin sanyin jiki ya miƙe tsaye yana waigen sarkin yana zub da hawaye, ya fice daga cikin turakar kuma ya janyo musu ƙofa ya rufe ta. Faruwan hakan ke da wuya sai Sarki Hisham ya dubi Yarima Zamaru, ya fito shi da hannu ya sake buɗe baki da ƙyar ya ce, "Matso nan kusa da ni ya kai ɗan uwana rabin jikina." Cikin nuna alamun tsananin damuwa har idanun na zub da hawaye Zamaru ya je ya zauna a gefen gadon sarki dab da shi suka ƙura wa juna idanu har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Sannan sarki ya dube shi ya ce, "Ya kai ɗan uwana, kai sani a daren jiya na kamu da wannan cuta farat ɗaya, kuma likitocina da bokayena sun yi iya bakin ƙoƙarinsu a kan su gano abin da ya haddasa wannan cuta da maganinta sun kasa. Tabbas jikina ya bani cewa mutuwa zan yi a cikin 'yan kwanaki ƙalilan. Ka sani cewa ba ni da wani makusanci wanda ya fi ka, sai kuma matata Shamilat da abin da ta haifa. Tuni mahaifin Shamilat Sarki Sahibul Hilayat na birnin Darul Hushash ya aiko da manzo cewa Shamilat jaririnta da ta haifa sun taho nan birnin bisa rakiyar dakarunsa, kuma za su iso a daren kwanaki 7 masu zuwa. Ko da Sarki Hisham ya zo nan a zancensa sai hawaye ya zubo masa ya ci gaba da cewa, "A duniya ba ni da wani buri wanda ya fi na ga ɗana na cikina, wanda ban same shi ba sai bayan na shafe shekaru 11 da yin aure. Amma ga shi burina ba zai cika ba, domin ina ji a jikina Cewar kafin Shamilat ta iso garin nan ajali ya riske ni. Ko da jin haka sai Yarima Zamaru ya rungume Sarki Hisham yana mai fashewa da kuka ya ce, ya kai ɗan uwana, ka yi sani cewa dukkan mai rai baya fidda tsammanin rabo, kuma babu wata cuta wadda bata da magani a doron ƙasa. Don haka ni yanzu ina so ka bani dama na garzaya zuwa maƙotan ƙasashenmu na nemo maka magani. Ko da jin wannan batu sai Sarki Hisham ya bushe dariya cikin matuƙar ƙarfin hali da juriya. Al'amarin da ya yi matuƙar baiwa Yarima Zamaru mamaki da tsoro kenan, ya ji a ransa kamar sarki ya gane cewa yana da masaniya akan wannan ciwo da ya same shi. Lokaci guda kuma sai ya ga Sarki Hisham ya fashe da matsanancin kuka na baƙin ciki. Da ƙyar Zamaru ya rarrashe shi ya yi shiru, sannan ya dube shi ya ce, ya kai ɗan uwana, tun da na hau kan karagar mulkin ban taɓa kamuwa da ciwon da ya kai ni ga kwanciya ba sai jiya. Faruwar hakan ce ya tabbatar min da cewa nesa ta matso kusa. Ina so ka sani cewa ba wani abu ba ne ya sa na sallami kowa daga cikin ɗakin nan ba sai domin mu yi wannan sirri guda ɗaya. Wannan sirri ba komai ba ne face ina son na roƙe ka wata alfarma guda ɗaya. Ka sani cewa rayuwata ban taɓa tauye wa wani hakki ba, haka kuma ban taɓa tauye maka hakkinka ba a matsayinka na ƙanina. Kuma ba ka taɓa neman wani abu a wajena ba wanda ban yi maka shi ba tun daga ƙuruciyarmu kawo zuwa girmanmu. A lokacin da mahaifinmu yake raye da kuma ya mutu, ko ba haka ba ne? Yarima Zamaru ya gyaɗa kai a lokacin da hawaye na gaskiya ya zubo masa, domin take ya ji tausayin Sarki Hisham ya ratsa jikinsa. Saboda sanin cewa gaskiya ya faɗa sai ya ce, haƙiƙa ka faɗi iyakar gaskiya ya kai ɗan uwana Sarki Hisham. Sarki Hisham ya yi ɗan guntun murmushi sannan ya ce, ni kuwa ban taɓa neman wani abu ba a wajenka kuma ka taɓa saka mini da ƙwarar zarra ba ko da ƙarfin jikinka, bisa duk irin abubuwan alherin da na yi maka a rayuwa. Zamaru ya gyaɗa kai yana mai nuna alamar haka ne. Sarki Hisham ya ja dogon numfashi sannan ya ce, alfarman da nake nema a wajenka ita ce, idan har matata ta iso birnin nan a raye ita da jaririnta, kada ka sa a kashe su ko a ɓoye su a wani wuri bisa tsoron nan gaba za su iya raba ka da mulkinka. Idan har ba za ka iya zama tare da su ba kamar yadda na zauna tare da kai tsawon shekaru 30, alhalin na san cewa ba ka ƙaunata, ka tsane ni kamar yadda ka tsani mutuwanka saboda karagar mulki, ina son ka tura su zuwa can ƙauyen Limaras su ƙarasa sauran rayuwarsu a can a matsayin talakawan gari. Kawai ko da ba za ka taimaka musu ba da komai ba. Na san wace ce matata Shamilat, mace ce mai zuciyar maza, ko babu aure za ta iya riƙe kanta kuma tare da abin da ta haifa. Ko da Sarki Hisham ya zo nan a zancensa sai hawaye ya sake zubo masa a lokacin da ya ƙura wa Yarima Zamaru idanu. Nan take Yarima Zamaru ya ji ya kamu da tsananin kunyan Sarki Hisham gami da matuƙar tausayinsa, har shi ma hawaye ya sake zubo masa. Kawai sai Yarima Zamaru ya miƙe tsaye ya juya wa Sarki Hisham baya ya ce, na yi alƙawari idan har matarka da abin da ta haifa sun shigo cikin garin nan a raye, lallai zan zama mai riƙe su da amana kamar yadda ka riƙe ni har zuwa sa'ad da mutuwa za ta raba ni da su. Ko da gama faɗin hakan sai Yarima Zamaru ya fice daga cikin turakar yana kuka. Da fitowarsa yana kuka ya arba da Sarkin Yaƙi Amjadu a tsaye shi kaɗai a ƙofar ɗakin. Nan fa suka yi wani irin kallo-kallo na rashin yadda. Kawai sai Yarima Zamaru ya yi wa Amjadu ɗan guntun murmushi ya yi tafiyarsa, shi kuma sai ya buɗe ƙofar turakar da sauri a ɗimauce ya shiga ciki. Da shigarsa ya arba da sarki a kwance kamar yadda ya fita ya bar shi ɗazu. Cikin hanzari Sarkin Yaƙi Amjadu ya je ya sake zama dab da sarki ya dube shi a firgice ya ce, ya shugabana, me ya faru tsakaninka da ɗan uwanka? Na ga shi ma ya fita yana kuka. Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Hisham ya yi ɗan guntun murmushi cikin matuƙar ƙarfin hali sannan ya ce, alhini ne na rabuwa da juna ya saka ga duk muna kuka, domin mutuwa za ta shammace mu a lokacin da ba mu taɓa zato ba. Tafi na sallame ka, wasiƙata ta ƙarshe a gare ka ita ce ka tuna da duk irin abubuwan alherin da na yi maka a rayuwa. A duk sa'ad da wata masifa ta taso, kada ka kasance mai yin butulci a bayana. Sa'ad da Sarkin Yaƙi Amjadu ya ji wannan batu daga bakin sarki, sai ya kamu da tsananin mamaki, kuma ya kasa fahimtar abin da yake nufi, har ya buɗi baki da nufin ya sake tambayarsa sai ya kasa. Nan dai ya juya ya fice daga cikin turakar cikin tsananin damuwa da tashin hankali wanda bai taɓa tsintar kansa a ciki ba. Daga wannan rana Sarki Hisham ya ci gaba da ciwo wanda ba sauƙi kuma babu alamar za a sami sauƙin. Har sai da ta kai cewa ko motsi da baki baya iya yi, abinci ma da ruwa idan aka ɗora masa baya shiga cikinsa.
A ranar kwana na bakwai ne ciwon ya tsananta ainun, hankalin kowa ya ɗugunzuma. A tsawon kwanaki bakwan da Sarki Hisham ke kwance cikin jinya, Yarima Zamaru bai sake zuwa ya duba shi ba. Amma Sarkin Yaƙi Amzadu kuwa dare da rana yana tare da shi. A ranar kwana na bakwan da magariba rai ya yi halinsa, nan fa labari ya bazu a ko'ina cikin ƙasar, mutane suka koma koke-koke. Sai a wannan lokacin ne aka ga Yarima Zamaru ya shigo cikin fadar a lokacin da aka fara shirye-shiryen binne sarki. Ana ganin Yarima Zamaru hankalin kowa ya tashi, domin an san cewa dole ne yanzu komai ya sauya a birnin, duk irin adalcin da ake yi wa talakawa an daina, kuma za a matsa musu a kan biyan haraji mai yawa, za a rinƙa zaluntar su, babu shauran masu jin daɗi da kwanciyar hankali face sarakai da attajirai waɗanda za su yi biyayya ga sabon sarki Yarima Zamaru. Bayan an gama jana'izar Sarki Hisham an binne shi a cikin ɗakin da ake binne sarakuna 43 na ƙasar, sai Yarima Zamaru ya tara gaba ɗaya 'yan majalisar ƙasa a ɗakin taro ya tabbatar musu da cewa gobe ne za a yi bikin naɗin sarautarsa. Sannan kuma ya umarci sarkin yaƙi da ya tabbatar da tsaro a ko'ina a cikin birni da kewaye. Kuma ya sanar da dakarun da ke tsaron ƙofofin gari cewa ba shiga kuma ba fita daga yanzu har zuwa gobe, sa'ad da za a kammala bikin naɗin sarautar tasa. Ko da jin wannan umarni sai kowa ya cika tsananin mamaki. Amma sai gaba ɗaya 'yan majalisar suka yi shiru suna masu sunkuyar da kansu ƙasa saboda tsoron Yarima Zamaru. Aka rasa wanda zai ce ƙala, sai sarkin yaƙi Amzat ne ya dube shi ya ce, ya kai sarkin gobe, kai sani cewa wannan hukunci da ka yanke bai yi daidai ba, domin tsarin mulki bai yarda da hakan ba, saboda bai dace ba ka hana mutane zuwa cikin garin nan, kada ka hana su fita a wannan lokaci da ake ciki na babban rashi da aka yi na ɗan uwanka. Ka sani cewa mutane da yawa za su zo domin su ziyarci kabarin sarki su nemi tabarakinsa kuma su yi masa addu'a, wasu kuma za su kawo ziyara ne zuwa kallon bikin naɗin sarautarka. Sarakuna da yawa daga maƙwabtan ƙasashe ma za su zo wannan gagarumin biki. Kafin sarki yaƙi Amzad ya gama rufe bakinsa, tuni Yarima Zamaru ya tare numfashinsa yana mai daka masa tsawa ya ce, wane ne kai har da za ka gaya mini abin da zan yi? Ka sani cewa in ban da kana da matuƙar muhimmanci da amfani, da yanzu take zan sauke ka daga kan muƙaminka, na sallame ku, kowa ya kama gabansa. Nan take kowa ya kama gabansa jikinsa a sanyaye, ya fice daga cikin ɗakin taron, aka bar Yarima Zamaru a zaune shi kaɗai. Lokacin da sarkin yaƙi Amzad ya isa ƙofar gidansa, sai ya hango ƙofar gidan wayan, babu dakarun da suke yi masa gadi, kuma ƙofar gidan a buɗe take wanwar, al'amarin da ya matuƙar razana shi kenan. Ya yi wuf ya sauko daga kan dokinsa yana mai zara takobinsa. Kawai sai ya ruga da gudu zuwa cikin gidan, yana mai kiran sunan matarsa da ɗanta Himar wanda ya kasance yaro ɗan shekara 4, amma shiru bai ji sun amsa ba, kuma bai ji ɗuriyarsu ba. Kada dai ku manta kuna sauraron littafin Kisan Gilla ne daga bakin ni Shuraihu Usman a tashar YouTube. Littafin marubucin Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zarar mun ɗora. Kasance da tashar Hausa Novel TV a YouTube. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zarar mun ɗora. Yana isa falo ya yi turus saboda tsananin kaɗuwa da mamaki bisa abin da ya yi arba da shi. Ba wani abu ya gani ba face Yarima Zamaru zaune a kan kujera cikin shigar yaƙi, ya harɗe ƙafafu ɗaya kan ɗaya yana kallonsa. Cikin murmushi abu na farko da ya ɗaure masa kai shine yaya aka yi Zamaru ya riga shi zuwa nan alhalin a can gidan sarauta ya bar shi, kuma yaushe ma ya canja kayansa har ya zo nan ɗin. Kawai sai Amzad ya baiwa kansa amsa ya ce tabbas wannan al'amari ne na tsafi. Cikin alamun fushi sarkin yaƙi ya dubi Yarima Zamaru ya ce, ina iyalina? Tuni jikina ya bani cewar wani abu makamancin wannan sai ya faru, kuma yanzu ne na tabbatar da cewa kana da hannu a kan ciwon da sarki ya samu wanda ya zama sanadiyyar ajalinsa. Lokacin da Yarima Zamaru ya ji wannan batu sai ya bushe da mahaukaciyar dariya. Lokaci guda kuma ya turɓune fuska ya ce, ina son mutum mai kaifin ƙwaƙwalwa da hasashe irinka. Tabbas duk abin da ka faɗa haka yake. Gaskiya ne, ni ne na kashe sarki domin na sami wannan karagar mulki wacce ta gagare ni tsawon shekaru. Ban zo nan domin mu yi doguwar magana ba.
Na zo ne domin na sanar da kai cewar iyalinka suna hannunmu, kuma mun ɓoye su a inda babu wanda ya isa ya gansu ko ya ɗauko su face mu da kanmu. Ina son yanzu take ka ɗebi dakaru 600,000 a cikin shigar ɓadda kamanni, ku nufi jeji na bayan gari ku tari Gimbiya Shamilat tare da dakarun mahaifinta waɗanda suka yi mata rakiya zuwa nan birnin. Ina son duk yadda za a yi ka kashe su gaba ɗayansu. Ban son mutum ɗaya ya tsira, da jaririn da ta haifa ku tabbatar da cewa kun kashe shi. Idan kuka yi wannan aiki daidai, zan dawo maka da iyalinka gobe da safe. Idan kuma ka ƙi bin umarnina, gawar iyalanka za mu kawo maka. Idan kunne ya ji, gangar jiki ya tsira, kuma shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Ko da gama faɗin hakan sai Yarima Zamaru ya yi girgiza ya ɓace ɓat daga cikin ɗakin, yana mai ƙyalƙyala dariya tamkar bai taɓa wanzuwa ba a wajen. Nan fa sarkin yaƙi Amzad ya ɗimauce kuma ya fusata ainun, bai san sa'ad da ya kurma uban ihu ba kuma ya fashe da matsanancin kuka saboda tsananin baƙin ciki da takaici. Daga can sai ya juya da sauri a guje ya koma ƙofar gida ya kama dokinsa ya hau ya zabure shi da gudun tsiya. A can daji kuwa Gimbiya Shamilat na zaune a cikin keken doki rungume da jaririnta, dakaru sun kewaye ta gaba da baya, dama da hagu ana tafiya. Saboda kwarjinin waɗannan dakaru da irin kayan yaƙin da suke ɗauke da su, babu abin da zai gansu bai yi shakkar su ba. Da yake duhu ya yi, gaba ɗayan dakarun sun kunna fitilun itace don haska hanya. Sai sauri ake ta yi saboda an san cewa saura bai fi tafiyar rabin sa'a ba a iso cikin birnin Madinatul Hashwal. A wannan lokacin ne Shamilat na cikin tsananin farin ciki, sai yawan kallon jaririnta take yi tana murmushi saboda tunanin cewa a yau ne Sarki Hisham zai ga ɗan cikinsa da idonsa, abin da ya shafe shekara da shekaru yana burin gani bai gani ba. Saboda zaƙuwar da ta yi ta ga an isa cikin garin, har umarni take bayarwa akan a ƙara wa dawakai kaimi. Nan fa aka ci gaba da gudu kai ka ce hari za a kai. Kaico, rashin sani ya fi dare duhu. Ashe waɗannan zuga ba san cewa mahallaka suke kai kansu ba. Lokacin da tawagar Gimbiya Shamila suka iso daidai wani fili mai faɗi wanda tsakaninsa da ƙarshen dajin bai wuce zira'i 40 ba, sai kawai suka ji ana yi musu ruwan kibiyoyi ta gabas da yamma, kudu da arewa. Wayyo, ajali idan ya kira sai an amsa babu makawa. Nan fa dakarun da dawakai suka rinƙa ihu suna haniniya suna ƙasa matattu. Kafin su ankara an kashe kaso ɗaya a cikin kaso uku. Ita kanta Gimbiya Shamila ta ga matuƙar tashin hankali domin ta gefen idanunta da kunnuwanta kibiyoyi suka ringa giftawa. Da ƙyar aka sami wasu zaƙaƙuran mayaƙa suka ringa kaɗe kibiyoyin da ake harbo mata da takubbansu. A sannan ne kuma dakarun suka yi wata dabara, waɗanda ke da garkuwoyi sai suka yi ƙawanya a tsakiya suka kare sama da ƙasansu. Aka sanya Gimbiya Shamila da sauran dakarun a tsakiyar da'irar. Duk da haka sai aka ci gaba da harbo kibiyoyin har zuwa tsawon lokaci. A wannan lokaci jaririn Shamilat na ta faman kuka, ita ma Gimbiya tana kukan. Sai da aka daina harbo kibiyoyin sannan shugaban dakarun ya dubi Gimbiya Shamilat ya ce, "Ranki ya daɗe, yanzu me ye abin yi? Ba mu ga waɗanda suke kawo mana wannan hari ba har yanzu domin sun ɓoye ne a cikin duhuwar bishiyoyi. Shin za mu ci gaba da tunkarar birnin Madinatul Hashwar ne wanda tazararmu da shi a yanzu ba ta wuce zira'i 40 ba, ko za mu yi ƙoƙarin komawa da baya ne domin mu tseratar da rayuwarki da ta wannan yaron naki?" Sa'ad da shugaban dakarun ya zo nan a zancensa sai hawaye ya zubo wa da Gimbiya a lokacin da zuciyarta ta buga da ƙarfi kuma tsoro ya shige ta. Kawai sai ta dubi shugaban dakarun ta ce, "Sarki Hisham ya faɗi." Cikin kaɗuwa shugaban dakarun ya dube ta ya ce, "Ranki ya daɗe, yaya aka yi kika sani?" Shamila ta fara zubar da hawaye ta ce, "Inda mijina yana raye babu yadda za a yi a tare mu akan iyakarsa domin a hallaka mu. Abu ne mai haɗarin gaske mu ci gaba da tunkarar cikin birnin nan yanzu. Kawai ƙoƙarin komawa da baya, in mun yi sa'a mu tsira da ranmu." Kafin Gimbiya ta gama rufe bakinta sai kawai suka ji sukuwar dawakai an dirhafo su. Kafin su yi wani yunƙuri dakarun masu yawan gaske ninkinsu su uku sun yi masu ƙawanya. Gimbiya Shamila ta fito daga cikin keken dokinta a fusace riƙe da jaririnta domin ta ga ko su wane ne waɗannan dakaru da suka kawo musu hari. Kawai sai ta ga ashe dakarun sun yi shiga ne irin ta baƙaƙen kaya, ba shigar kayan yaƙin dakarun birnin Madinatul Hashwar ba, kuma duk sun rufe fuskokinsu da baƙin ƙyalle.
Idanunsu kaɗai ake gani. A daidai wannan lokaci ne shugaban dakarun Gimbiya ya rugo gare ta, ya dube ta cikin alamun tsananin tsoro da damuwa ya ce, "Haba ya shugabata, yaya za ki fito fili haka gaban waɗannan maƙiya alhalin muna kare rayuwarki da ta jaririnki?" Shamila ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ai zancen kare ni da jaririna ya ƙare. Ka dubi waɗannan dakaru da ka ga dakaru ka gani, ai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, kuma ba za mu iya guje musu ba, duk mutuwa za mu yi. Ni kawai yanzu ina son na san wanda ya turo a kashe ni kafin na mutu, don ba na son na mutu cikin waswasi." Ko da gama faɗin hakan sai Gimbiya Shamila ta dubi waɗannan dakaru masu baƙaƙen tufafi, ta daka musu tsawa ta ce, "Ko ku su waye? Kuma wa ya turo ku kashe ni, matar sarkin birnin Madinatul Hashwar?" Da jin wannan tambaya sai baƙaƙen dakarun suka dare, shugabansu ya ratso ta tsakiyarsu ya matso kusa da ya tsaya. Duk da cewa fuskarsa a rufe take, idanunsa kaɗai ake gani, sai da Gimbiya Shamila ta shaida ko wane ne shi. Nan take hawaye ya zubo daga cikin idanunta, ta dube shi ta ce, "Ya kai Amzad, yanzu da kai za a haɗa baki a ci amanar mijina? Yanzu ashe dama za ka iya yi wa sarki butulci, ashe za ka iya mancewa da duk irin halaccin da ya yi maka a rayuwa?" Sa'ad da Shamila ta zo don a zancenta, sai sarkin yaƙi Amzad ya kwaye fuskarsa, sai ga hawaye na zuba masa a lokacin da suka ƙara ƙura wa juna idanu shi da ita. Tsawon 'yan daƙiƙu ɗayansu bai ce uffam ba, sannan Amzad ya ce, "Ki gafarce ni ya shugabata, idan ban bi umarni ba ni ma zan rasa matata da ɗana." Ko da jin haka sai Shamila ta fashe da kuka ta ce, "Haka ne, rai bai fi rai ba. Amma kafin ku kashe mu ina son ku faɗa min iyakar gaskiyar menene ya faru ga mijina." Da jin wannan tambaya sai hawaye ya sake zubowa wa sarkin yaƙi Amzad ya ce, "Mijinki ya mutu." Ko da jin haka sai jiri ya ɗebi Shamila ta yanke jiki za ta faɗi ƙasa. Cikin zafin nama Amzad ya daka ɗan ledar a gaban ta ya tallafe tare da jaririn ta, yana mai baiwa dakarunsa umarnin su hallaka dakarun Gimbiya. Kai co, ajali ba a sa masa rana. Nan da nan dakarun Amzad suka kama gargadar dakarun Shamilat, wuri ya hargitse, banda ihun mazaje babu abin da mutum ke ji. Duk da cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, sai da aka jima ana gumurzu a ƙarshe dai ragas aka yi aka ƙarar da gaba ɗayan dakarun kowanne ɓangare. Ya zama cewa babu ɗaya da ya rage a raye face sarkin yaƙi Amzad. A daidai wannan lokaci ne Gimbiya ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi, idanunta suka buɗe tana mai gani dishi-dishi, idanunta na washewa ta yi arba da sarkin yaƙi Amzad a zaune dab da ita rungume da jaririnta. Gaba ɗayan dakarun da ke wajen na kwance a ƙasa sun zama gawa. Shamila ta miƙe tsaye zumbur ta rugo zuwa wajen Amzad ta miƙo hannayenta da nufin ta karɓe jaririnta. Amma sai ya tokare ta da ƙotar takobinsa a ƙirjinta ya ce, "Ya shugabata, ki sani cewa Yarima Zamaru ya umarce ni da na kashe ku ke da jaririnki, in ba haka ba kuwa sai ya kashe matata da ɗana. Ba zan iya kashe ku ba, domin idan na yi haka na ci amana." Ko da ya zo nan a zancensa, sai ya durƙusa bisa gwiwowinsa a gaban Shamila a lokacin da idanunsa suka ciko da ƙwalla ya ce, "Ina roƙonki da ki bar garin nan kuma kar ki koma birnin Darul Hashbush. Ki sanar da mahaifinki abin da ya faru, domin kina gaya masa zai ce zai yaƙi Sarki Zamaru, kuma kin sani cewa mayaƙanmu sun ninka nasu sau 10 a yawa da ƙarfin makamai." Cikin tsananin baƙin ciki Shamila ta fashe da kuka kamar ba za ta daina ba. Daga can sai ta ɗago kai idanunta sun yi sharƙaf da hawaye ta ce, "Shikenan. Ka ba ni ɗana, na yi alƙawarin zan tafi zuwa wata nahiyar daban na reni ɗana a can, har abada ba zan dawo nan ba, kuma ba zan taɓa gaya wa ɗana matsayinsa ba." Ko da jin wannan batu sai hawaye ya zubo wa sarkin yaƙi Amzad, ya dube ce ce, "Ba zan iya baki Yarima ki tafi da shi ba." Cikin razana Shamila ta ce, "Yanzu kana nufin za ka raba ni da ɗana kenan, wanda shi kaɗai ne abin da ya rage mini a duniya?" Amzad ya ce, "Ƙwarai kuwa, domin barinsa a wajenki ba ƙaramin haɗari ba ne. Na yi miki alƙawari zan reni wannan yaro a cikin birnin Madinatul Hashwal, kusa da karagar mulkinsa, ba tare da ya san ko shi wane ne ba. Kuma komai daren daɗewa, in dai kina raye na raye, ni ma ina raye, sai na sada ku, zan tsare lafiyarsa da ransa kamar yadda na tsare na mahaifinsa. Wannan shi ne kaɗai gatan da za mu iya yi wa kanmu da wannan jariri naki, idan har muna son mu tsira da rayukanmu." Sa'ad da sarkin yaƙi Amzad ya zo nan a zancensa, sai Shamila ta sake fashewa da kuka. Daga can sai ta matso dab da Amzad ta shafa kan jaririn ta sumbaci goshinsa, sannan kuma ta ciro wata laya da ke wuyanta ta ɗaura ta a wuyan jaririn. Ta dubi Amzad ta ce, Ina da laya irin wannan sak, don haka ka gaya wa ɗana cewa duk ranar da ya ga mai irin wannan laya Ba wata bace face mahaifiyarsa. Ko da gama faɗin hakan sai ta karɓi jaririnta ta rungume a ƙirjinta ta sake fashewa da kuka. Al'amarin da ya karya zuciyar sarkin yaƙi kenan, ya ji ya kamu da tsananin tausayin fiye da koyaushe. Sai da ta jima a ƙanƙanin jaririn sannan sarkin yaƙi ya karɓe shi ta tafi zuwa inda keken dokinta yake. Tana waigen jaririn nata tana zubar da hawaye. Haka dai ta je ta zauna a kan keken dokin ta sakarwa dawakan linzami suka zabura da gudu suka nausa da ita cikin daji. Suka nufi wani ɓangare daban wanda bai shafi nahiyar ba gaba ɗaya. A sannan ne shi ma sarkin yaƙi Amzad ya tafi da jaririn zuwa inda dokinsa yake, kama ya hau ya nufi hanyar da za ta kai shi cikin Madinatul Hashwal. Lokacin da yake ɓacewa a cikin duhun daren, tun kafin sarkin yaƙi ya iso ƙofar shiga gari ya ɓoye jaririn a bayansa tamkar baya ɗauke da komai. Kawai ya wuce gaba masu gadin ƙofar garin ba tare da jaririn ya yi kuka ba. Ai ko yana isowa bakin ƙofar sai masu gadin suka tare shi saboda ba su gane shi ba. Sakamakon yana sanye da baƙaƙen kaya kuma ba su ga sa'ad da ya fice daga cikin garin ba tare da dubunnan dakarun, saboda ta wata ɓarauniyar hanya suka fice. Masu gadin na tare shi sai ya yi sauri ya buɗe fuskarsa don kada su ɓata masa lokaci. Ko da suka dalle da fuskarta da madubi suka ga shi ne, sai suka yi sauri suka buɗe masa ƙofa ya shigo, suna masu bin sa da kallo cikin alamun tsananin mamaki. Domin su dai ba su ga lokacin da ya fita daga cikin garin ba. Kuma tun da suka gan shi a cikin shiga ta baƙaƙen kaya, lallai sun san cewar wani aiki na sirri ya je gabatar. Amzad na shiga cikin gari bai zame ko ina ba sai gindin wata karuwa wacce ake kira Kimaratu. A wannan lokaci dare ya fara nisawa kuma sawu ya ɗauke, ba a jin sautin komai face haushin karnuka. Amzad ya kama buga ƙofar gidan da ƙarfi a fusace. Kimaratu ta zo ta buɗe ƙofar ta ce, "Wane ne nan take? Wane ne nan yake neman fasa mini ƙofar gida? Ka kama gabanka, ina da abokin kwana a ciki." Ko da jin haka sai Amzad ya daka mata tsawa ya ce, "Buɗe ƙofar na shigo, ni ne sarkin yaƙi Amzad." Jikin Kimaratu na kakkarwa ta yi sauri ta buɗe ƙofar nan. Take Amzad ya miƙa mata jaririn sannan ya danƙa mata jakar kuɗi cike da dinare ya ce, "Wannan kuɗi ne dinare 300,000. Ki riƙe su ki reni wannan jariri har zuwa lokacin da na buƙace shi. Idan wani abu ya taɓa lafiyarsa a bakacin ranki." To, shin Sarki Zamaru zai cika alƙawarin da ke tsakaninsa da Boka Hizainu? Yaushe ne Shamila za ta sake ganin ɗanta? Mai zai faru idan ɗan Shamila ya girma? To, a nan muka kawo ƙarshen littafi na ɗaya. Domin jin wa'innan amsoshi, marubucin ya ce mu haɗu a littafi na biyu. Ni ma kuma mai karanta muku Shuraihu Usman na 89% na ce muku mu haɗu a littafi na biyu, wanda wannan littafi zai zo muku ne in Allah ya nan ba da jimawa ba daga nan tashar Hausa Novel TV. Ku yi subscribing channel namu sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun duk.